Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ihun Ka Banza kashi na 7. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya a daidai inda Aisha ta bini da kallo ko kyaftawa ba ta yi. Na juyo na kalli mahaifinta, na ga shi ma ya juyo da idanunsa yana kallo na. Akwai alamar mamaki akan ramammiyar fuskarsa. Na yi ajiyar zuciya na ce da Aisha, akwai kuɗi a wajena yanzun nan ta bani su kafin ta fita. Ki zo mu je mu sayo duk abubuwan da baki da su da kuma kayan abinci da baba yake amfani da shi waɗanda na jikin ce sun ƙare. Aisha ta ce ta ci gaba da kallo na ta kasa yi mana magana. Ba zan iya jure kallonta ina haɗa ido da kyakkyawan idanunta wanda a duk lokacin da na dube su sai na ji bugun zuciyata ya ƙara gudu. Ban san me yasa ta kasa yi mani magana ba. Tun sanda na faɗa mata dalilin zuwa na wajenta, na tashi na miƙe tsaye na ce da ita in je falo, ina falo ina jiran ki, idan kin gama shiryawa ki zo mu je kanti a sayo kayayyaki da babu su. Na yi saurin ficewa na bar ɗakin, ban yadda na sake kallon idanunta ko kuma fuskar mahaifinta ba. Waɗannan mahaifi da ‘yarsa su ne mutane da har abada ba zan taɓa mancewa da su ba a rayuwata. Na koma falo na zauna ina jiran Aisha ta fito mu je mu sayo kayayyakin abinci a kanti. A lokacin da na zauna ne na dubi tsarin gidan, na ga daga kai na ɗaga kaina sama na dubi katafaren falon wanda ke kama da ofishin shugaban ƙasa. Amma abin takaici, mutumin da ya tara wannan dukiya ya gina wannan gidan, yau an waye gari ba shi da abincin da zai ci. Yarsa tana kallonsa ta tashi tana rusa kuka. Ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba a duniya. Aisha ta zo ta same ni a zaune, muka haɗa ido tun daga nesa. Tun kafin ta ƙaraso ta canza kayan jikinta ta saka wata atamfa launin ruwan ciyawa da ratsin ja, ta yafa faffaɗan farin gyale. Babu hawaye akan fuskarta, amma da ganin idanunta za a fahimci hankalinta ba a kwance yake ba. Na gane haka ne da na ga idanunta sun canza launi, sun rage fari kamar an watsa mata ƙasa a ciki. Sannan kuma akwai alamar ƙwalla cikin idanunta, duk da yake ba su zubo waje ba. Na tashi da sauri tun kafin ta ƙaraso wajena. Da zuwanta ta ce da ni, na gode, Allah ya saka da alkhairi, da ba don kai ba ban san inda za mu samu abin da za mu ci ba yau a nan gidan. Ta kasa juriya ta sake fashewa da kuka. Na ji hawayen sun garzayo da sauri daga cikin idanunta. Na kawar da kaina a lokaci guda. Na ci sa'a ita ma Aisha ta sa gefen gyalanta ta rufe idanunta tana share hawayen da ya zubo mata. Babu abin da ya bani tausayi a maganarta irin godiyar da take mani, bayan kuma kuɗin da Hajiya ta bani kyauta dukiyarsu ce a gidan, amma suna kallon matar ta fi ƙarfinsu ta ƙanƙame komai. Na ce, ki daina kuka Aisha, duk abin da kika ga ya faru muƙaddari ne, ki yi haƙuri, komai zai wuce wata rana. Ta yi shiru sannan ta goge hawayen da ke idanunta. Na ce da ita, mu je koma ya sauri mu dawo, kin ga ba kowa a gidan, kada baba ya zauna shi kaɗai ba kowa a kusa da shi. Aisha ta ciro kanta sosai ta dube ni ta ce da ni, kullum shi kaɗai ake barinsa a nan gidan, in dai zan je makaranta ko Hajiya tana nan ba ta zuwa wajensa, ba ruwanta da shi, sai na dawo nake yi masa wanka in ba shi abinci. Na tambaya Aisha a karo na biyu, to amma me yasa aka bar shi a gida ba a kai shi asibiti ba, inda za a fi kulawa da shi a ba shi magunguna? Aisha ta ce da ni, da can mun taɓa zuwa asibiti da abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai Hajiya ta ce a dawo da shi gida, wai ciwon ba na asibiti ba ne. Tun daga nan muka dawo gida aka bar shi a haka. Duk da haka ina siyo masa magungunan da yake sha idan sun ƙare. Sannan kuma akwai abincin da aka ce a riƙa bashi a asibiti, garin alkama da kuma kunu. To su ne idan suka ƙare da ƙyar Hajiya take bani kuɗin in sayo wasu. Na yi shiru ina jimami maganar da Aisha ta faɗa min. Na san akwai abubuwa da yawa da nake so in tambaye ta akan ire-iren hukuncin ƙuncin da suke ciki. Na yi shiru ina jimamin maganar da Aisha ta faɗa min. Na san akwai abubuwa da yawa da nake so in tambaye ta akan irin wannan zaman ƙunci da suke yi. To amma ina jin kunyarta, don haka sai na bar abin a zuciyata. Na ce da ita mu tafi. Ta bi ni muka fita daga gidan, muka fito bakin titi inda tasi-tasin haya suke wucewa, kowace fentin sufuri. Na tsayar da ɗaya daga kafin ya ci burki ya tsaya. Bayan ya wuce mu ne na duba Aisha na ce da ita, ke kika san inda kantin yake, ki faɗa masa inda zai kai mu. Aisha ta gyaɗa kanta, akwai sauran tunanin da bata gano ba a zuciyarta. Babu kowa a cikin taxin sai wani ɗan ƙanƙanin direba sanye yake da farar hular kaboyi wacce ta kife ɗan mitsitsin kanshi kamar an kife moɗa da faifai. Aisha ta faɗa masa inda za mu je. Bayan ya amince Ya ce mu shiga, sai muka buɗe ƙofofin motar ɓangaren baya muka zauna tare, muka bar shi shi kaɗai a gaba. Ya ja motar ya mayar da hankalinsa kan tuƙin da yake yi. Aisha ta rage sautin muryarta yadda direban ba zai fahimci abin da take cewa ba. Ta ce gaba da yi mini magana a hankali tana cewa, duk abubuwan da suke faruwa laifin babana ne. Na juyo na kalle ta a cikin rashin fahimta, ta ƙi yadda ta haɗa ido da ni. Na san tana jin nauyin abin da take son ta faɗa mini. Alhakin mahaifiyata ya jefa baba cikin wannan mawuyacin halin. Yana zaune lafiya tare da mahaifiyata tun ba shi da komai, da yake dama babban ɗan siyasa ne shi da jam'iyyarsu. Ya ci zaɓe aka tura sunansa a cikin waɗanda za a ba minista. Tun da ya samu wannan matsayin ya shiga yi wa mahaifiyata wulaƙanci. A gabana ya sha ya kama ta yi mata dukan tsiya. Lokacin ina ƙarama ba na iya ce masa komai, sai dai in zauna in kama kuka. Aisha ta yi shiru ta ci gaba da tunanin da take yi. Daga baya ta sake cewa, daga baya sai ya kori mahaifiyata ta bar gidan, ba ta so ba a ranta ba ta so ba a raba ta da ni ba. Ta sha faɗa mani cewar ba don wani abu ya sa take zaune a gidan tana jure wulaƙancin da yake mata ba, sai don ba ta so ta fita ta bar ni. Ta san duk wacce baba zai auro da wahala ta riƙe ni amana da kula da ni kamar yadda mahaifiyata za ta yi mini. Haka abin ya faru a ƙarshe bayan ya kori mahaifiyata ne ya auro wannan masifaffiyar. Daga zuwanta ta mallake shi, duk abin da take so shi za a yi a gidan, baya iya ce mata komai. Duk abin da ta ga dama shi za a yi, ko yana so ko baya so. Daga baya ne da wannan larurar ta same shi ya zama baya iya komai, sai ta yi babakere akan dukiyarsa, komai ya dawo a ƙarƙashin ikonta yake. Yau gashi abincin da za mu ci a gidan ni da baba ya gagare mu, ba mu da komai sai abin da ta ga dama ta ɗauko ta ba mu. Na ja numfashi ina al'ajabin abin da Aisha ta faɗa mani. Na yanke shawarar yi mata tambaya ko da ɗaya ce a cikin tambayoyin da suke mani ƙaiƙayi a rai. To amma ina danginku? Na san baba ba zai rasa 'yan uwa ba waɗanda za su ƙwatar masa haƙƙinsa a hannun Hajiya, ko da ta hanyar kotu ne. Aisha ta kalli direban motar wanda ko sau ɗaya bai juya kalle mu ba. Idan ma har yana sauraron maganar da muke yi, to bai nuna alamun ya damu da shirar ba. Sai da ta saurara sannan ta bani amsa da cewa, muna da 'yan uwa a can garinmu, amma ba ruwansu da halin da muke ciki yanzu. Ba wanda zai zo ya taimaki mu. Yawancinsu murna suke yi da wannan bala'in da ya faɗo mana. Ba wani dalili ya jawo haka ba sai dan lokacin da baba ya samu dama ya zama minista bai taimaka wa 'yan uwansa da danginsa ba. Baya zuwa inda suke kwata-kwata, kuma idan suka zo nan sai ya ƙi fitowa ya saurare su. Akwai lokacin da ba zan mance ba, wasu 'yan uwansa sun zo har dare ya musu a waje, bai fita ya gansu ba. Waɗansu a waje tare da masu gadi suka kwana. Ɗaya da ya ga mutane suna kwana masa a gida ne ya sa jami'an tsaro suka zo suka watsar da su. Tun daga nan kowa daina zuwa. To gashi yanzu mun shiga wahala, mu ma sun guje ni. Ni yanzu duk wahalar da zan fuskanta ba zan iya zuwa wajen dangin mahaifina ba, saboda na san abin da yake tsakaninsa da babana. Aisha ta yi shiru. Daga nan ni ma ban sake tambayar ta komai ba har direban ya kai mu katafaren kantin. Na biya su kuɗinsa muka fita. Da muka yi kantin na ce da Aisha ta ɗauki duk abubuwan da ta san tana da buƙata. Bayan mun gama har haɗo kayan abinci, sai ta ɗauko wasu daga cikin kayayyakin masarufi waɗanda ba ta da su. A ƙarshe aka yi mana lissafi 30,000. Na ciro kuɗin na biya, na ɗauki kayayyakin a kaina muka fita. Aisha ta kwaso ragowar da ke cikin ledoji. Muka dawo bakin titi muka tsayar da taxi muka shiga muka koma gida. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarshen wannan labari. Mu haɗu a cikin labarin Ihun Ka Banza kashi na gaba. Na gode.